Tura. To muna tunanin muna kyautata sanarwar gwamnati, Ubangiji Allah shi bata iko, tunda ta gane samari dai suna sun kai ta. Allah na tuba kayan Allah shi a sanadi, amma samari na ɗaya daga cikin waɗanda su Allah ya sa gwamnatin ka ta kawo. To muna kyautata zaton inda shi mai daraja gwamna Alhaji Bello Matawalle ya tsaya, muna kyautata zaton shi ma don Allah ya tsaya da shi ma ya ɗauka daga nan ya ci gaba da taimaka ma samari da kuma sarakunan samari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Balarabe Anka, sarkin samarin sarkin Zamfara Anka. Ni na sakataren wannan ƙungiya tamu ta sarakunan samarin jihar Zamfara. Yes. Eh to a gaskiya duk abin da zan ce chairman ya riga ya faɗi. Sai dai abu guda ne, jawo hankali zuwa ga samari. Kamar yadda bayanin da sarki ya yi, ba mu wuce uwayen gidanmu, ma'ana waɗanda suka ba mu sarautar ga. Duk abin da suka ce mu yi shi za mu yi, abin da suka ce gan mu yi ba za mu yi shi ba. A kullum muna ba su 100% goyon baya saboda uwayenmu ne. To abin da suka ce mu yi su za mu yi. Duk da haka nan muna kuma kira ga samarin su ma, don Allah su zama samari masu ladabi, masu kirki gare mu, ga uwayenmu sarakuna, ga kuma gwamnati. Alhamdulillahi, idan muka kira mitin, idan muka aza su, gaskiya suna tsaya. Ka san aka ce wake ɗaya shi ke ɓata iri. Ko gidanka ba ka cewa kowane yaro naka ko ne you are control of him 100%. Dole sai an samu wanda ya dan kauce, kuma in ya kauce in an kira shi kuma sai ya aza shi ga hanya sai ya bi. To kaji yadda muke da su, in Allah da muna zaman laya da su, kuma in mun aza su ga hanya suna bi, in mun ce a bari ana bari. Ya alhamdulillahi, na ji daɗin wa tambayar da kai ne. Aka ce duk wanda ya maka sani, mu dai Allah ya sani sarakuna muke na jama'a, kuma uwayenmu suna gadon cancanta mu sun ka ba mu ga sarautar. Gaskiya akwai gyara, magana gaskiya akwai gyara. Gwamnati da ta wuce ta ɗaya ba ta yi da sarakunan samari, ta biyu ba ta yi da sarakunan samari, ta uku ta zo ta gwamna mai girma Matawallen Maradun ya zo ya fara yi da mu, ya fara yi da mu. Alhamdulillah ana taya yana sauraron mu, har sun taɓa haɗuwa da chairman ɗinmu, suka yi mana, ya muna alƙawarin mota ta zirga-zirgar mu, taimaka mashi, taimaka ma harkokin gwamnati da kuma na majalisa. Amma in ji Allah, ka san komi sai Allah yi. Har Allah ya sa aka ƙare, an kusa zuwa ƙarshen tenuwa, alƙawarin nan bai zo mana ba. Ya ɗauko yana ba mu tallafi, sarakunan aski, sarakunan fawa, sarakunan baƙi, sarakunan samari, ana ba su tallafi duk wata, ana ba su 10,000, kuma daga baya kuma aka zo kuma aka yanki. To kaga dai da muka son mu yi abu in ba income, kamar da cewa mai bayani, mu ka tax ɗin kanmu, baƙi na shigo muna. Akwai lokacin da sarakunan samarin Najeriya gaba ɗaya suka zo jihar Zamfara. Shi inda ba mu da abin misali, ba mu da ɗan inda ɗan income kaɗan shigo muna tax ɗin kanmu, shi na za mu samu abin da za mu taimaka, za mu hatarban baƙin da suka shigo jihar mu, bale a ƙare kuma mu ɗan samu wani abu da aka yi na foiling da abinci da sauransu. To haka gaskiya muna buƙatar turawa kamar da cewa mai ci, muna buƙatar turawa. To muna tunanin muna kyautata sanarwar gwamnati, Ubangiji Allah shi bata iko, tunda ta gane samari dai suna sun kai ta. Allah na tuba kayan Allah shi a sanadi, amma samari na ɗaya daga cikin waɗanda su Allah ya sa gwamnatin ka ta kawo. To muna kyautata zaton inda shi mai daraja gwamna Alhaji Bello Matawalle ya tsaya, muna kyautata zaton shi ma don Allah ya tsaya da shi ma ya ɗauka daga nan ya ci gaba da taimaka ma samari da kuma sarakunan samari. Gaskiya na ji daɗin wa maganar taka. Za mu baka sarauta, za mu taimaki, za mu bisa ga izinin chairman, za mu baka sarauta ka shigo cikin majalisar sarakunan samarin jihar Zamfara. Abu guda nika so mai girma gwamna shi ma samari, in nice samarin Anka ita a gida, aka ce Da gidanku gwamma gidan ne, da gidan wasu gwamma gidanku. Abinda nika so gwamna ya yi samarin Anka kame in zo ga na Zamfara gaba ɗaya, a buɗa mana skill acquisition inda duk sau cibiyar koyon sana'o'in hannu wa'inda za a ce duk saurayin da an ka mace da mace da namiji in saya ta waye, ga inda za su je, ga aikin da za su yi, aikin hannu da za su koya. Idan sun kare ko mai girma gwamna zai ba su tallafi wanda za su dogara da kansu. Idan aka yaye wa'in ga first batch, second batch, su ma su zo su ma a yaye su. Duk an ka yaye su, a ba su tallafi su je su dogara da kansu. Sannan ɗungurungum ita kuma jiha, idan aka zo ga jiha, duk wani saurayi da wata ƙungiya, tunda ƙungiyoyin ga da samarin ga duk da su an kai aikin neman zaɓen ga, kuma Allah ya ba da sa'a an samu skill acquisition ɗin ga da gidan dawa a tada ita. Duk saurayin da a kowace local government a ce ya zo wurin ana koya mai aiki hannu, in ya iya a bashi goro, a bashi kuɗi, ko kuma jarin abin nan da ya koya, a so mai kayan nan a bashi da kuma goro, ya je ya dogara da kai ne, ya je shi yi aiki. Idan gwamna ya yi haka nan, to wallahi ya tsaya gaba ya biyo mu bashi. Yanzu muka bin gwamna bashi, mu talakawan jihar Zamfara da samarin jihar Zamfara suna bin gwamna bashi, shi kuma gwamna shi ma yana bin mu bashi. Abinda gwamna ka bin mu bashi, addu'a. Kuma Allah ya bashi ikon yi mana adalci, Allah ya bashi ikon yi mana adalci. Sannan kuma Allah ya bashi ikon ya taimaki samarin gada sun ka abin gaɗin shi da kasuwanci da harkar aikin yi da kuma aiki. Kuma gwamna bai yi da mu ba a ta gwamnatin da ta kawo sarkin samari na wata lokacin gwamnati ta yi mai SA ba tun da an kawo mulkin jihar Zamfara. To muna roƙo ga gwamna da mai shigowa ya taimaka. Ciyaman ɗinmu haziki ne, babu inda bai iya shiga. To balle sakatare ne, babu inda babu wanda ba mu iya gani, ko babu irin rawar da ba mu taka ba. To mai girma gwamna, a taimaka ma samari na jihar Zamfara da aikin yi. Allah ya taimake mu.